Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 22. A wannan karan za mu tattauna game da wani nazari da bincike da shahararren masani marubuci Eliot A. Cohen ya a shafin The Atlantic. Jaridar The Atlantic ta wallafa binciken da ya yi game da yadda Amurka ta ruɗu da ƙarfin sojinta take wato shiga yaƙi da Iran da ƙarfi, ƙarshe kuma hakan yake sabbaba mata mugunyar asara, har ta kai ga Iran ɗin tana amfani da wasu sababbin salo wanda ya wuce sanin Amurka. Banda asara babu abin da yaƙin yake haifowa da Amurka. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Babu abin da ya rage wa dukkan mai hankali sama da ya miƙa wuya ya musulunta idan ya duba cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya faɗi wasu abubuwa sama da shekara 1400 a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi. Haka zalika manzon Allah ya faɗi wasu abubuwa bisa fahimtarsa da ilhama da wahayi game da wasu abubuwa da za su faru ko kuwa suke faruwa, sai kaga abubuwan suna tafiya tiryan tiryan, kai ka ce wato waɗannan abubuwa wayewar gari ne, suna faruwa hakikatan, babu wani ainihin wato tangarɗa a cikin abin da suka faɗa. Idan mutum ya auna wannan abin da suka faɗa ɗin ya ga yana faruwa, sannan ya duba cewa ga wasu mutane waɗanda ba ma musulmai ba ne ba, wasu manazarta ne waɗanda Allah ya ba su ilimi da zurfin tunani, suka faɗaɗa tunani suka hango irin abin da Allah ya faɗa ba tare da ma sun yi nazari ta fuskar addinin su, balle a ce satuwa suka yi addinin musulunci. A'a, kawai zallar tunanin su ne da ilimin su da binciken su da nazari kan abubuwan da ke faruwa da hangen abin da ka iya biyo baya, sai ga sun faɗi maganar da in ka koma zaka samu dama can tuni Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa. Babu abin da hakan zai ƙara maka sai gaskata Allah da manzansa da tabbatar da cewa addinin musulunci gaskiya ne. Eliot A. Cohen, shahararren ɗan siyasa kuma marubuci wanda ya shahara wajen rubuce-rubuce game da siyasar Amurka da yaƙe-yaƙenta. An wallafa wani bincike da nazarinsa a shafin The Atlantic inda ya ambaci wato yanda wato Amurka a zahiri take da kayan yaƙi da sojoji, amma kuma tana faɗuwa a yaƙin ta Iran. Inda ya zargi cewar Amurka ɗin ma kamar salon da take amfani da shi tsohon yayi ne, Iran kuma tana amfani da sabon salo wanda ya ba wa Iran nasara duk da irin ƙarfin wato tsaro da ƙarfin soji da ƙarfin fasahar Amurka. A cewarsa irin haka ta faru a Birtaniya, wanda a zahiri Birtaniya a yaƙin duniya na biyu ta nuna ƙarfi a zahirin cewa ita ce ta yi nasara, amma a baɗini a haƙiƙa a Birtaniya faɗuwa ta yi. Wanda wannan abin da yake ishara shine abin da tuni addini ya nuna mana, kada mu ruɗu da wato ƙarfin da wato waɗanda suke kafirai suke nunawa a duniya. A zahiri zaka ke ganin kamar sun yi nasara, amma haƙiƙa ba su ke da nasara ba. Mu je mu karanta Sulhu Hudaybiya game da kissar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sahabbai lokacin da aka sulhu Hudaybiya. Mushrikai suka ce sai dai a koma, ba za a yi umara a wannan lokaci ba, sai dai shekara mai zuwa a dawo. Suka kawo sharuɗa kuma Annabi ya karɓa, kuma Allah ya kira hakan da fatahi, ya kira shi da suna nasara. Wannan sulhu Hudaybiya manzo Allah ya tabbatar da nasara ne, ko da a zahiri ana ganin kamar su suka yi nasara, Annabi faɗuwa, amma a haƙiƙanin gaskiya su din faɗuwa suka, Annabi nasara yi. A taƙaice dai addini tun ya nuna mana wannan, sai gashi Eliot Cohen da magabacinsa na Birtaniya suna nuna yadda Amurka da Birtaniya a zahiri suke nuna sun yi nasara, amma haƙiƙanin gaskiya sun faɗi. Ya al'amarin ya kasance? Ko biyo ni domin jin wannan bincike a cikin wannan matsakaicin bidiyo. The war with Iran is exposing big problems for the military. Yaƙi da Iran yana tona asirin manya-manyan matsaloli a sojin Amurka. Haka aka yi wa wannan bincike na Eliot A. Cohen take a shafin The Atlantic, cewa wannan yaƙin da ake tsakanin Amurka da Iran ba komai yake ba face tona asirin raunin sojojin Amurka da matsaloli da yake cikin ma'aikatar ta tsaro ta sojin Amurka. Yake cewa, "What we have learned about the strengths and the weaknesses of the American way of war." Wato wanda darasi muka ɗauka game da ƙarfi da rauni na wato dabaru na yaƙin Amurka. Ma'ana dabarun da Amurka take amfani da shi da salon da take amfani da shi da ƙarfin sojinta, shin wani darasi muka ɗauka game da ƙarfin hakan ko raunin da hakan ya bayi ga? Ma'ana shin Amurka a cikin yaƙin ta ƙarfin sojin ta yi tasiri ya bata nasara, ko a'a rauni ya bata?
Wannan shine darasin da zamu ɗauka ƙarƙashin wannan bincike. Yake cewa a shekarar 1986 masanin tarihi na Birtaniya, wato Corelli Barnett, ya wallafa wani littafi mai suna The Audit of War, kamar nazari da bincike kan yaƙi. A cikin littafin ya faɗi yadda Birtaniya ta wato ɓalɓalta tattalin arzikinta a yaƙin duniya na biyu, tare da wato gurgunta dukkan masana'antunta da jefa kanta a cikin matsalar tattalin arziki. Duk da yake Birtaniya ɗin a zahiri wato tana ganin ta yi nasara a yaƙin duniya na biyun, za ta mayar da kanta kamar super power, amma a hakikanin gaskiya faɗuwa Birtaniya ɗin ta yi, domin tun daga nan ta taɓarɓare a tattalin arziki. Hakan ya jefa ta a cikin ci baya, wanda koma bayan da Birtaniya ta samu har zuwa yanzu a kimiyya da fasaha da dukkan wani abubuwa na ƙere-ƙere, zaka tarar Birtaniya bata kai sauran ƙasashen da basu zaƙe a yaƙin duniya na biyu ba, domin wannan yaƙin ya raunata Birtaniya, har zuwa yanzu ci gabanta ya yi zance ƙasa-ƙasa, bai tashi sama yadda ya kamata ba, domin ba dan yaƙin duniya na biyu da ya gurgunta ƙarfin tattalin arzikin Birtaniya ba, yadda ta taso, to da ba wata ƙasa za ta yi mata fice a yanzu a duniya. To amma yanzu ta kusan zaman ka kwatanta ta da irin su Amurka ka ba koma baya. Ka kumanta a kwanaki Trump ya ce ya je suka tattauna da Birtaniya, har yake ganin za su ainihin ba su fasaha, za su canja musu fasali na tsare-tsaren tsaro da kamfanoninsu da masana'antunsu da fasaharsu, suna ganin kamar suna tafiya ne a tsohon tsari. Mun taɓa tsokaci akan wannan. To fa bayan riko da ra'ayin 'yan mazan jiya da gargajiyanci da Birtaniya take da shi da tafiya akan tsohuwar masarauta ta 'yan mazan jiya, to fa akwai wannan yaƙi na duniya na biyu wanda ya raunata tattalin arzikin ƙasar. Hakan yasa dole take tafiya a slow, ba ta ainihin gaggawa wajen sabunta abubuwa kamar da sauran ƙasashen duniya suke wajen haɓaka tattalin arzikinsu. A cikin wannan littafi The Audit of War, wannan marubuci Corelli Barnett, wanda Elliot A. Cohen yake kafa hujja da shi, ya bayyana cewa wato Birtaniya ta ruɗu da ƙarfin soji, ƙarshe kuma sai gashi hakan ya bata matsala. Babu abin da hakan ya jefa ta sai fadawa cikin matsalar tattalin arziki da marauni na ƙarfin sojin, inda a ce ba a yi wancan yaƙi ko bata zaƙi a wancan yaƙi ba. To bayan kawo wannan a matsayin shimfiɗa domin ya bada misali da shi akan halin da Amurka ta tsinci kanta a yanzu sakamakon yaƙin ta da Iran, sai ya ci gaba da bayani game da yanda Amurka, duk da irin ƙarfin fasahar ta da yadda take da na'urar tattara bayanan sirri da bincike da ainihin hanyoyin leƙen asiri da ƙarfin amfani da tauraron fasahar ɗan adam da dukkan wasu nau'ika na jiragen yaƙi irin su F-35, wanda yake da kwamfutoci masu ƙwaƙwalwa, yana barin bama-bamai daga inda aka saita zai je kuma bama-baman su dira inda aka saita su. Haka zalika jiragen B2 waɗanda suka shahara wajen jefa bama-bamai. Duk da irin wannan ƙarfi na Amurka da ƙarfin sojin su da ƙwarewarsu a dabarun soji da irin maƙudan kuɗaɗen da Amurka ta fidda da ƙarfin ƙawance da tasiri da take da shi a duniya da ƙarfin barazana, amma kuma a Gabas ta Tsakiya tun daga shekara ta 2015 zuwa ta 2016 Amurka ta tafka miyagun asarori da kaso mai tsoka na tsaronta ya sami rauni sakamakon salwantar tattalin arzikinta da salwantar makamanta a cikin wannan yaƙin. A cewar sa, yaƙin su da Iran ya nuna raunin hanyar dabarun yaƙin Amurka, kamar da yaƙin ya nuna cewa salon da wato da dabarun da Amurka take amfani da su tsohon yayi ne, yayin da Iran tana amfani da sababbin dabaru da suke tasiri wajen gurgunta Amurka a cikin wannan yaƙi. Masu kallo, Allah muku rahama, wannan a taƙaice kenan. Ga wanda yake so ya fahimci wato bayanan nasa, ya koma cikin shafin The Atlantic, zai ga cikakken rubutun na Elliot A. Cohen, wanda bincike ne mai matuƙar fa'ida game da yaƙin Iran da Amurka, wanda ke tabbatar da faɗin Allah subhanahu wataala, waɗanda suka suna ciyar da dukiyansu domin su kawar da mutane daga hanyar Allah, su hana bin hanyar Allah, amma Allah ya ce fa sayunfiquna thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabun. Za su ciyar da dukiyar, ƙarshe su kashe kuɗaɗen nasu, ƙarshe su zai musu asara da baƙin ciki. To wannan shine abin da shi Elliot A. Cohen ya tabbatar. Amurka banda asarar tattalin arziki babu abin da ta yi, babu wata nasara, sai kuma faɗuwa ta fuskar mutunci a idon duniya, ta yadda ƙarfin da take fankama da shi da irin tsaron da take nuna ta gagaru kowa, ita ce super power, za ta mulki duniya. Ƙarshe Iran ta tabbatar mata da cewa wannan ƙarfin fanko ne, ba abu ne da yake tabbas a haƙiƙa ba. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, duka ma in ka ɗauke batun wato asarori da suka haɗa da asarorin soji, asarorin makamai da jiragen yaƙi da dai duk abin da ka sani na asara wanda za a iya lissafa Amurka ta yi, ɗauko wato kafewar Iran a yanzu, dan da Iran ɗin ta hana Amurka sakat wajen cimma manufarta a cikin tekun mashigar tekun Hormuz. Barazanar ta bata tasiri wajen hana Iran ta datse wannan mashiga ba. Ƙarfin sojan ta bai sa man fetur ɗinsu ko na Isra'ila ya iya sha ba. An ɗauki lokaci mai tsayi Iran ita take da iko da wajen. In ka koma kuma ka koma zuwa ga yaƙin yanda ya taho, wa ke riƙe da akalar yaƙin tun daga fara yaƙin zuwa yanzu?
Iran ita take riƙe da akalar yaƙin. Wannan shi ma ya nuna cewa nasara ta Allah ce. Abinda Amurka take nunawa na ƙarfi da iko da isa da bankara, Allah ya nuna mata cewa shi yake da ƙarfi, ba su suke da ƙarfi ba, kuma abin da zai biyo baya shi ya fi. Kamar yadda wannan ya isa ya nuna waɗanda suke ganin cewa ba wanda isa kar Amurka, kamar da wasu suke ganin cewa musulmi kamar ba akan daidai suke ba, kamar ko Allah ya sa musu ido, ba haka ba ne. Kawai Allah yana nuna zahiri ne, amma baɗini Allah shi san wa yake nasara, domin ba abin da yake faruwa yanzu ba, ƙarshen al'amarin shi ake dubawa nan da wasu shekaru abin da zai bayyana. Wataƙila waɗannan mutanen masu ƙarfi suna gine kansu ne da hannunsu, zuwa lokacin faɗuwarsu yana yi za su faɗi, kuma tarihi zai haddace cewa su suka rusa kansu dalili ta dalili kaza da dalili kaza, kamar yadda wannan masani, wancan marubuci mai suna wato Corelli Barnett mai littafin Audit of War ya siffanta Birtaniya da hakan. Yaƙin da ta yi a yaƙin duniya na biyu shi jefa ta a cikin matsalar tattalin arziki, ya bata faɗuwa, ya hana ta ta zama super power har zuwa yanzu, ya mayar da ita koma baya, ko da a zahiri a lokacin ta bayyana ita ta yi nasara. Da haka al'amarin Allah na Allah ne, mutane su daina gaggawa, wal aqibatu lil muttaqin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.